Ai da harshen su na sufa yake magana.
Na'am, algabci.
Wadatar da yake magana ai ita ce wadata a wajen sufi.
Na'am.
Baitukan Amir Jeshi ta nasar da ni. Duka zuciyar da ta so ka ɗaha da gaskiya, wallahi ta arzuta ba sauran tsiya. Ta yi sutura ta tufa da launi ban daban, labudda ta yi sha'ani irin na hawainiya. To ta azuta wani arziki ake nufi tukun?
Haka ba. Haka.
Arzikin wanda muke marmari ko wanne?
Mu da haka muke zato.
A ba shi bane, to ku gyatta.
To sha'ani irin na Sha'ani irin na hawainiya.
Ba shi bane. Ba shi bane.
Alaga.
Arziki na haƙiƙa, as-sa'adatul abadiyya, arziki madawwami, shi ake nufi.
Na'am. Na'am.
Allah ya cika ka da imani, akwai arzikin da ya kai imani?
Babu, babu, babu.
Ya cika ka da tsoronsa, akwai arzikin da kai wannan?
Babu.
Ya cika ka da ɗa'arsa, akwai arzikin da kai wannan?
Gaskiya babu.
Shine arzikin da yake faɗa.
Babu.
Ba fi cika ko kwandala ko naira ba. Wannan tarkacen banza ne da wufi.
Gaskiya ne.
Wannan ba shine sakamakon masoyin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga abin da shugaban da kansa yake faɗa, in har kana son sa da gaskiya, wannan tarkacen sai an raba ka da shi.
Wai. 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 Subhanallah.
Ai muƙabilin wannan arzikin faƙarin na su ahalillahi. Faƙari a wajensu ba shine ka rasa ficika ko ka rasa ƙwandala ba. Alfaƙaru ilallahi, wannan shine haƙiƙanin faƙari a wajen sufi. In ya ce maka, in aka ce maka wane faƙiri ko fuƙara ilallah, to ba waɗanda ba su da abin da za su yi ce fa na yau ko na gobe ba, wannan ake nufi ba. Alfuqara ilallahi haƙiƙatan
Na'am, na'am. Na'am.
su ake nufi.
Na'am.
In ka ji kuma sun yi maganar wadata, to wadata ba ta aljihu suke nufi ba.
Sa'ada.
Wadata ta zuci ta suke nufi, wadata ta makarimul akhlaqi, wadata ta kusanci zuwa ga Allah, wadata ta ƙaunar Allah, wadata ta yarda Allah, wannan suke nufi.
Na'am. Masha Allah. ثم ذكر نحو حديث أبي
Labudda ta sha'ani irin na hawainiya, eh, shine dole.
Na'am.
Yanzu ana cikin wannan hali, in an jima ana cikin wancan hali. Yanzu yanzu ana cikin wannan yanayi, in an jima ana cikin wancan yanayi. Kuma shi yanayin ba ana nufin cewa daga farin ciki zuwa baƙin ciki ba.
Farin ciki. To.
A'a, daga baƙin ciki zuwa wani baƙin cikin.
Allah.
Daga wannan launi na baƙin cikin zuwa wani launin na baƙin cikin, shi ake nufi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka shugaban yake mutawasilal ahzani sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
To in dai kana da wata kima a wajen Allah, in kana da daraja a wajen Allah, in Allah ya sa ka a cikin lissafinsa, to a haka zai bakka.
Ya Allah, ya Latif.
Yanda aka yi wa shugaban nan, sai an yanko ma gado na shugaban.
Allah ba mu juriya.
Sai ka zama mutawasilan ahzani. Daɗi kai gaddin abin su suke ji, saboda ai ba bakin cikin suke kallo ba, daga abin bakin cikin ya zo musu. Su duk abin da ya zo daga mahalicin su gaddinsa suke ji. Irin yadda muke jin daɗin ni'ima, to su in ni'ima ta zo musu, in dai daga Allah ne, gaddinta suke ji. Saboda da ni'imar da ni'imar ba su suke kallo ba, daga ina suke, mafitar suke kallo. An san da su kenan.
Na'am.
Ana sane da su kenan.
Wane mutum?
An sa su a lissafi kenan.
Allahu akbar. An hasabce su.
Suna cikin kulawa kenan.
Wane mutum? Allahu akbar.
Amin. Wanda ya samu Allah, me ya rasa?
Bai rasa komai ba.
Wanda ya rasa Allah, me ya samu?
Ba abin da ya samu.
Wannan shine ma'aunin.
Ba abin da ya samu.
Wanda ya samu Allah, me ya rasa?
Na'am.
Wanda ya rasa Allah, me ya samu?
Abin da ya samu. Gaskiya ne.